Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wata mata mai suna Rashida Sa'idu Muhammad bisa zarginta da kashe mijinta a unguwar Ɗorayi Ƙarama da ke ƙaramar hukumar Gwale a Kano. Lamarin dai ya faru ne a wani gidan bene mai hawa ɗaya da ke kusa da masallacin Juma'a na Almuntada da ke ƙonannen gidan mai, bayan matar ta yi zargin mijin nasu yana waya da wata da take zargin budurwarsa ce bayan da ya dawo daga sallar Isha. Sai dai matar da ake zargi da aikata laifin ta shaida wakilin White Blood Multimedia cewa ta yi ƙoƙarin karɓe wayar ne daga hannun mijin nasu, inda a nan ne ake zargin ta turo shi daga bene mai hawa ɗaya.
Abin da ya faru, na da shi mai gidan falansa a kwance yana waya handsfree da budurwarsa. To zancen da suke ba daɗi, sai na sauka ƙasa, sai na je na samu uwar gidata, na ce kin ji abin da wane yake faɗa.
Amma ya aka kika tabbatar budurwarsa ce?
Saboda yadda take maganan da shagwaba haka, tana yi kamar za ta yi kuka, har yake cewa kar ta hana shi bacci.
To laɓewa kika kenan kika ji koko kin shiga dama kin gan shi?
Na shiga, ina tsaye a gurin, sai na koma, sai na zo na gaya mata, sai ta ce saboda girki na ne yau ɗin, sai na gaya mata, sai ta ce ƙyale shi. Ina komawa sai na zo na sa hannu zan ɗau waya, sai idan ƙi hannuna.
Ita kuwa uwar gidan marigayi Adamu Aliyu, Malama Aisha Ma'azu, ta ce sai da ta shawarci kishiyarta da ta kai zuciya nesa, amma sai jin faɗowar mai gidan nasu ta yi daga bene.
Sai ta kirawo wani, sai na fito, sai kin ji mutumin nan waya yake yana soyayya hau. Na ce dan Allah ki rabu da shi. To me ina ruwanta ma da wayarsa? Ki rabu da shi. Ni dai abin da na ce mata kenan dama, na ce ki rabu da shi kawai. Na ce wata dan sai labari. Abin da na gaya mata kenan. Sai na koma ɗaki ina dariya. To dama an kira ni a waya ban ɗaga ba. Sai ta kuma kiran na, sai na fita. Sai ta ce kin ji waya ce ta ce ba ta san me mata ita budurwa. Sai ne dariya, na ce eh kawai shi kenan. Na ce dan Allah ki ƙyale shi. Kawai sai na ji kamar an jefo abu daga sama. Sai na ji yaran sun fita da gudu, suna suka ce umma abba abba, suna kuka.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna, ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa tuni sun fara bincike.
Wannan abu ya faru, ita kuma wanda ta aika wannan aika-aika aka kamo ta, aka zo da ita police station, shi kuma likita ya tabbatar da cewa ya rasu.
To yanzu an gano musabbabin abin da ya jawo wannan al'amari?
Eh mana, daga bincike da muka fara na farko mun gano cewa ita wannan matan kamar zafin kishi ne, ta ji yana waya da wata, saboda haka ta je ta gaya wa uwar gidan, ta kasa haƙuri. A garin haka da ta yi ƙoƙarin ƙwace wayan, kuma da ƙwace wayan bai yiwu ba, shine wajen kokowa da shi ta hankaɗo shi daga bene ya faɗo ƙasa.
Yanzu wannan mataki za ku ɗauka?
A mataki aiki ya fara ai, duk wanda ya yi za a yi masa. Yanzu haka tana nan a hannun 'yan sanda kuma za a faɗaɗa bincike.
Wakilin White Blood Multimedia ya rawaito cewa baturen 'yan sandan Gwale CSP Manir Madugu ya bayar da gawar marigayin don yi masa sutura bayan tabbatar da mutuwarsa daga hannun jami'an duba lafiya. To masu sauraro, Allah ya kiyashe mu da aikin da na sani, ya raba mu da sharrin sheɗan. Sunana Munira Sulagarko, nake ce muku ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia domin jin daɗaɗɗen labarai. Sai an ku.